Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Kuma a babin nan tunani da manufa, wanda da irin wannan ma'auni ne kadai mutum zai iya auna kansa sosai don ya tabbatar wa kansa wane ne shi, mai kuma zai iya yi ko samu ko zama. Da ya samo amsoshinsa daidai, to daga nan komai zai zama a fayyace a gare shi. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Daga nan zai san cewar shi kaɗai ne zai iya canja al'amarinsa, ya kuma ciyar da kansa gaba daidai gwargwadon ƙarfinsa da kuma damar da yake da ita. Amma dama aba ce wadda sai an neme ta ko an ƙirƙiro ta. Idan baka je wurin da ake yin abu ba, ba za ka samu damar yinsa ba. Idan baka je wurin da ake bayarwa ba, ba za ka karɓa ba. Wanda ya zauna bai tashi ba, ba inda za shi. Wanda bai nema ba, ba zai samu ba. Akwai azancin Larabawa da ke cewa mai nema yana tare da samu. Ashe dama tuni mun san sai ka nema za ka samu. Wasu sukan ce jama'a sukan sha wahala ne domin wani na wahalar da su, ko kuma mutane bayi ne domin wani ya bautar da su. Saboda haka a tsani mai wahalar da sun, a tsani mai bautar da sun. Amma kuma za mu iya duba waɗannan ta ɗaya gefen. Wani na wahalar da jama'a don sun yarda su wahalallu ne, ko kuma wani na bautar da jama'a don sun yarda su bayi ne. Saboda haka a tsani wahalallun, a tsani bayin. Hikimar wannan batu ita ce ta nuna yadda wasu suka zubar da damarsu da 'yancinsu, yadda ba za su iya inganta matsayinsu ba. Asarar ba shakka tasu ce su ma, ba kaɗai ta wanda suke zaton ya danne su ya hana su sakar bace. Ba wanda Allah Subhanahu wata'ala ya halitta banza, sai dai mutum ya maishe da kansa banza. Da rashin kuɗinka da galihunka za ka iya gina mutuncinka ta yin fafutuka daidai kai, ka kuma ci nasara daidai kai. Aƙalla ka kasance cikin masu neman na kansu ko mai ƙanƙantarsa. Ta haka sai mutuncinka ya tsira, kai ma ka zama cikin masu alfahari waɗanda suka yi ƙwazance ta kansu da kansu. Gaba kuma ai ta fi baya yawa. Ko da a gasar ciniki ko matsayi ko zaɓe, wanda ya bari aka cuce shi da gangan yana gani bai wani abu a kai ba, to ba shakka ya cuci kansa. Haka a gasar rayuwa gaba ɗayanta, wanda ya zauna ya ce haka Allah ya yi shi, ya gama kulle kansa daga ƙudurin manufa da fafutukar da za su 'yantar da shi daga ƙangin rayuwarsa. Wannan mutum ya yi hasara mai yawan gaske, da macucin da ya cuta don ba yadda za a yi da shi, da wanda aka cuta yana gani bai taɓuka ba don kare kansa ko hana ta nan gaba ba. Dukkaninsu kansu suke cuta. Da masu mulkin zalunci, sata don kwafe jama'a da rashin kunya, da kuma jama'a da suka sadudar da kansu ga waɗannan azzalumai, alhali suna da yadda za su yi, dukkaninsu asararru ne, sai mu tsane su. Dukkaninsu junansu suke cuta. Tunani mai zurfi zai nuna mana wofancin wanda ake cuta da kuma izgilancin mai cutarwar, sakacin wanda ake cuta da kuma rashin mutuncin mai cutar. Dukkaninsu suna buƙatar canja matsayinsu da tunaninsu ta yadda za su amfani halayyarsu. Wanda ya kau da lalaci da tsoro da kwaɗayi ya fita daga matsayin mai cutuwa. Haka wanda ya kau da son rai, kwaɗayi da rashin kirki ya fita daga sahun macuta. Mutum ba zai iya inganta kansa ba sai ya tashi ya fafutuka ya inganta tunaninsa. Zai iya ci gaba da kasancewa cikin talauci da muzanci idan ya ƙi inganta tunaninsa kuma ya ƙi ɗaukar damarsa. Sai dai kuma shi inganci ba ya samuwa ba tare da an sadaukar ba. Mutumin da ya nemi inganta kansa amma ba ya son ya sadaukar da wasu abubuwa, nasara za ta kasance mai nisa da gare shi. Wanda ya kasa hana kansa da ribar gaba ba zai iya gudanar da abubuwan da ya kamata yi waɗanda za su kai shi ga ingancin ba. Dokokin halitta ba sa taimakon mai son kai, mara gaskiya ko kuma mamugunci. Ko da yake wasu lotan sai kaga kamar ba haka ba ne saboda tsarin abubuwan da ba sa canjawa. Amma ba shakka masu gaskiya, riƙon amana, alheri da ƙwazo har abada ba sa taɓewa. Riƙe addini da san Allah Subhanahu wata'ala su ne makasudin rayuwa alheri da buri na gari. Duk wanda ya rayu cikin yanayin zuci mai kyau ya kuma mai da hankalinsa ga abubuwan kirki, to kuwa zai iya cimma inganci mai yalwaci. Ranarsa ta yi ƙoli, watansa ya haskaka, hankalinsa ya kwanta, imaninsa ya ƙarfafa, matsayinsa ya girmama da albarka. Samun biyan buƙata kowace iri ce sakamako ne na fafutuka, wadda ita kuma huda ce ta tunani. Ta hanyar iya sarrafar da kai, ƙwazo, gaskiya da kuma kyakkyawan nufi da manufa, mutum yake inganta kansa. Haka ta hanyar shashanci, lalaci, kwaɗayi, rashin gaskiya da sauran gurɓatattun tunani, matsayin mutum yake ƙasƙanta. Duk wanda yake son cimma kaɗan, to ya sadaukar da kaɗan. Wanda yake son cimma da yawa, to ya sadaukar da yawa. Wanda yake son ya riƙe mutuncinsa da girmansa, to ya adana su ya kuma ba wasu nasu.
Kada ka dan kwafar da kanka, domin duniya ba a zalima kowa ba ce. Tsara manufarka daidai kai, ya saitin tunaninka da fafutukarka a kanta. Gwada ka gani, baka san inda rabo yake ba. Sake gwada ka gani, baka san inda rabo yake ba. Sai babi na bakwai, wahalu da musifu. Sau da yawa masu ilimin falsafa sukan faɗa mana cewar wahalunmu ba wahalu ba ne a hakika, tunaninmu ne yake hidimar saƙa su a zuciyoyinmu har sai wahalun sun samu gurbi a cikin halayyar rayuwarmu. Daga nan kuma sai mu shiga nadamar rayuwa har wasu su kai makurar da ba dawowa. Wato wahala saƙa ce ta zuci. Ko da yake mun ɗan taɓo shigen wannan magana a gurare a baya, amma mun san ba shakka magana ce mai nauyin gaske da kuma wuyar fahimta. Ya za a fasara matalauci ko kuma mai fama da cuta ma'ana halayyarsu ta yadda ba za su ga wahalinsu ba, ba kuma za su zargi a kansu ba? Wannan magana yanzu ta sa ya zama tilas mu ƙara zurfafa tunani, mu yi bincike mai zurfi akan wai shin mecece masifa da wahalarta, me kowa ke jawo ta, ya za mu yi da ita, haka kuma shin za mu iya binciken me yasa take samun wasu taba wasu. Akwai waɗanda kawai su 'yan gatan duniya ne, komai nasu lafiya lau, amma kuma wasu wahalalunta abubuwan su a watsi. Ya tsarin halittun wahala da bala'i suke? Wai ma shin me zai hana kowa da kowa su zama daidai, ba wanda ya fi wani? Shin Allah subhanahu wata'ala ne yake aiko da masifin da za su shigar da mutum ko jama'a cikin wahalu da gare shi kai tsaye zuwa ga waɗanda suka sama, ko kuwa? Duk waɗannan tambayoyi daidai ne a yi su domin a fahimci wasu abubuwa iya gwargwado da hankali. Duk da waɗannan tambayoyi masu nauyi, mun san cewar a duniyar zahiri yawancin abubuwa dama can masu ɗaura kai ne, duk da ɗimbin imaninmu. Amma idan lalle muna son mu ƙarfafa imaninmu ga Allah kuma saboda Allah, to kwa lalle ne mu yi waɗannan tambayoyi mu kuma kori tsoron amsa su, cikin la'akari da cewar Allah ba a zalimin kowa ba ne, ko da yake ba shakka shine mai iko akan komai da kowa ɗin. Mun sa a tsarin dangantakar mutum da mutum wasu munanan abubuwan ba takaicin waɗanda suka sama kaɗai ba ne. Misali, idan jarin babban ɗan kasuwa ya kare, yawancin 'yan kasuwansa sukan shiga matsala wadda za ta iya haifar da wahala in ba a tunkari al'amarin da hikima da gaggawa ba. Shi kam tuni ya shiga. Haka mutuwan mai gida. Haka mun san wasu masifin sukan wanzar da kokwanto ga zuciyoyin jama'a game da adalcin duniya, musamman ma idan suka samu mutanen kirki ko yara ko waɗanda a tunaninmu bai kamata su same su ba. Misalin ka ga mutumin kirki, wato mutum mai amana, bin Allah, tausayi, ƙoƙari da ƙwazo, kyauta da sauƙin kai, ko a iya sanin mu haka kawai wani bala'i ya auka masa, nan take ya zama abin tausayi. Irin wannan takan sa wasu su tambayi kansu ko zama mutumin kirki yana da fa'ida in har abu kaza zai iya samun irin suwa ne Allah na gani bai kare masa ba. Saboda mai munanan abubuwa za a samu mutanen kirki ko waɗanda ba su ci ba ba su sha ba. Wannan tambaya ba ta gushewa a tare da mu kullum muka duba abin da muke kira zaluncin duniya. Wasu sukan yi zaton cewar wasu ne suke jawo wasu bala'i, kamar yadda ɗa ke jawo ubansa zagi, ko yadda ganganci ke jawo haɗari. A wasu halayen wannan haka yake, amma kuma mun san da so samu ne, wato da duniya ba ta da aiba idanun, da a zahirin lamari bai kyautu wani ya wahala ko ya shiga masifa dan matsala ko laifin wani ko gangancin wasu ba. Da abubuwa ko ita kanta halitta ba yadda muka san su suke ba. Da wanda bai ji bari ba ne kaɗai zai ji woho, dan shi ne ya ji a kansa. Da kowa shi kaɗai zai sha wahala da masifar da shi kansa ya ji a kansa. To amma a yawancin lokacin ba haka ba ne. To ya kenan za mu fasara duniya idan masifar rayuwa ta samu mutumin kirki ko al'ummar kirki, ko kuma rahamar rayuwa ta lulluɓe mutumin banza ko al'ummar banza? Dan mai idanun mutumin kirki suka mace? Ya aka yi mota ta faɗi da liman? Ya ɗan sarki ya shiga layin matalauta? Ya ɗan mai kuɗi ya zama matsiyaci? Ya aka yi wane mai kuɗi wane kuma marasu? Dan me wasu suka ci riba amma wasu suka faɗi, alhali hajarsu iri ɗaya a kasuwa ɗaya? Me yasa cuta ta kama wane amma ta bar wane, alhalin shigen rayuwarsu ɗaya ne? Me yasa mara imani ya galaba akan mai imani? Me yasa aka ci zalin su wane ana gani ba a komai ba? Me yasa aka kama wani amma aka saki wani? Ko kuma me yasa muka ga gobara ta ƙone gidan mutumin kirki ta halaka iyalinsa da dukiyarsa? Ya aka mutum banza ya azarta da dukiya da lafiya, komai nasa yake tafiya daidai? Ko ko mutumin kirki shine wanda duniya ta zaɓa ta yi masa sakai alheri ba tare da la'akari da ayyukansa da ɗabi'unsa na banza ba? Mutumin banza kuma wanda ta wulaƙanta ba tare da la'akari da ayyukansa da ɗabi'unsa na kirki ba. Me yasa wasu abubuwa suke faruwa haka tamkar babu adalci a rayuwa? Ko Ko mu ne dai ba mu fahimci halitta da rayuwa yadda Allah Subhanahu wata'ala ya tsaro su ba, muke fassara abubuwa yadda san mu ya raya mana ko yadda muke zato? Akwai mutanen da in masifa ko wahala ta bayyana a gare su suke ɗaukar cewa Allah ne yake horonsu da azaba saboda wasu kurakure nasu. Wannan matsala takan raunana imaninsu kuma takan sa su kalli Allah ta hanyoyin da ba su dace da siffarsa ba, musamman idan suka lura bai hori wasu akan waɗannan dalilan ba sai su. Shin ko ya kamata mu bar tunaninmu da hikimominmu kan wannan kakkaifan siraɗi mai ɗimbin haɗari? Wasu kuma saboda halayyarsu ta miskinanci ko gajiyawa ko wata cuta ko asara, sukan tuhumi imanin zuciyoyinsu, sannan su shigar da kansu cikin takaici da zargi iri-iri game da wannan halayya tasu. Sakamakon duk wannan ita ce babban nadamar rayuwa, wadda ita kuma a nata juyin take haddasa irin nata wahalin. A haka sai a watsar da rayuwar ɗungum, a shiga bara ko sata ko dai wasu ɗabi'u waɗanda ba za su amfana kowa ba, sai ma ƙara illoli ga al'umma gaba ɗayanta. Da tsiya da talauci da kuturta da makanta, ciwon ƙaba da na sukari, haɗari da mutuwar masoyi, da ababen ƙorafi ne ga masu fama da su. Wasu kuma a nazarce-nazarcensu na yadda abubuwa suke wakana a wannan duniya tamu, sukan tambayi me yasa ne asara, amma su waye suka ci riba? Me yasa ba amsa addu'a ta ba, amma ga wasu shagalallu can komai nasu daidai? Ga azalimi, macuci, ɓarawo, mara kunya, mara mutunci yana ta bushasha da annashuwa don jin daɗin rayuwarsa cikin wadata, amma ga mai adalci, mai gaskiya, riƙon amana da mutunci yana ta fankama cikin rayuwar talauci ko cuta. Ko rashin gaskiya da rashin kunya su ne a ala yinsa asara? Wasu masu imani sun yarda cewa wahalhalunsu da asarunsu jaraba ce daga Allah Subhanahu wataala, kuma sakamakonsu yana gaba, wataƙila a lahira. Marasa imani kuma sun ɗauka cewar dukiyarsu da jin daɗinsu alama ce babu Allah, in kuma akwai shi to bai damu da hanyar da ka zaɓa a wajen yalwata rayuwarka ba, komai muninta. Amma masu la'akari sun san a ƙarshe komai yana da dalilinsa a sarari ko a ɓoye, kuma Allah Subhanahu wata'ala baya ɗora rai abin da ba za ta iya ɗauka ba. Haka kuma baya aza mutum masifa don baya son sa ko don haka yake sha'awa. Sha'awar zalunci ba tasa bace, domin shi mai ƙaunar dukkanin halittunsa ne. Hakika babu zalunci a cikin al'amuran Allah Subhanahu wata'ala. Masu ilimi da nazari sun san Allah Subhanahu wata'ala da kimiyya yake aiki, kuma komai nasa tsare yake, kuma a aunar da lissafi. Iliminsu da nazarinsu sun nuna masa abubuwa da yawa waɗanda yawancinmu ba mu sani ba. Sun san ƙalubalantar duniya tana daga cikin sirrin rayuwa, kuma ita ce gishirinta. Amma sanin Allah Subhanahu wata'ala da yadda yake ayyukansa ilimi ne mai wahalar fahimta ta wani gefen, mai kuma sauƙin gaske ta ɗaya gefen. Shiga cikin wannan ilimi sai an daure an faɗaɗa zuciya da haƙuri. Allah Subhanahu wata'ala ya mana jagora, amin. Marubucin ya ce bari na fara da wannan. Sai ga sharri da alheri tamkar shukar irannin ciyawa ce da ta mangwaro. Sai ciyawa ta tsiro nan da nan ta ban mangwaron, amma bayan ɗan lokaci sai kuma ciyawa ta mace ta ban mangwaron. Haka misalin mutanen banza da mutanen kirki suke. Banza ita ce ciyawa mara dogon rai, kirkin kuma shine bishiyar mangwaron mai tsawon rayuwa har da furanni da 'ya'ya. Haka kuma dangantakar take tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin zalunci da adalci, tsakanin kafirci da imani. Duk mai hankali da basira ya san cewa akwai dalilai masu ƙarfin ma'ana na yadda Allah Subhanahu wata'ala ya tsara komai. Bayanan masifu da auna wahalin rayuwa a sikelin azanci abu ne mai wuya, amma kuma tilas a yi in har muna son bin diddigin dalilan da suka sa rayuwa take kasancewa haka ga mutane daban-daban. Tambayar da za mu yi a yadda muka taho da zancenmu ita ce, menene bayanin dalilan da suka sa rayuwar jama'a take bambanta, wasu tasu da muni, wasu kuma da kyau? Bari mu yi nazari akan waɗannan bayanai uku, muga ko za su iya gamsar da mu. Wataƙila ɗayansu ko dukkaninsu su ne dalilan da suka sa muka zama daban. Kafin na fara, ina roƙon a karanta a hankali, a haƙurce cikin tunani. Kada a yi saurin rufe ƙwaƙwalwa hikimar rairayenta. An ce mahaƙurci mawadaci. Saboda haka sai a bi na a hankali, kada a yi saurin fusata da irin wannan azanci na masana abin wanda zan yi amfani da shi don nazari da neman dalilan da suka dace da tambayoyinmu. Tsarin rayuwar 'yan adam tamkar saƙar faifai ce. Da ka dubi faifai ko tabarma ko darduma, za ka ga daga cikin faifan ga saƙa nan kyakkyawa gwanin sha'awa. Kowanne zare, kowanne launi ya shiga ɗayan daidai, kuma gaba ɗayansu sun haifar da tsarin saƙa da launuka masu kyau da ƙayatarwa ba kuskure.
Amma juya bayan faifan ka ga hargitsi da rashin tsari, zarurruka tsinke ko a yanke ko a kulle, wasu gajeru wasu dogwaye, cikin hargitsi ba tsari balle ƙayatarwa. Duk wannan wato da ciki da bayan faifan ba don wani zare ya wani ba, a'a, sai dai don haka saƙa ta haifar. To haka idan muka dubi rayuwa da azanci irin wannan, sai mu ce haka bambancin 'yan adam yake a yadda Allah subhanahu wata'ala ya saƙa faifan rayuwa. Wasu baƙaƙe, wasu jajaye, wasu kuma farare, wasu ruwan makuba, wasu dogwaye, wasu gajeru, wasu gasu a miƙe, wasu a lankwashe, wasu a ƙulle, wasu a murɗe, ga wasu can kuma a sassauce, amma wasu tamau, wasu sun yi hagu, wasu kuma dama. Ga su nan dai ba mai son amfani da bayan faifan saboda rashin daidaituwarsa. To amma da hankalinmu ma iya cewa haka Allah ya tsara rayuwar duniya ciki da tsari bayan ruɗani. Idan bayan duniya ce, masu imani sa iya yin godiya cewa duk da halayyarsu ta yalwa ko ƙuntata, sun kasance daga tsari na saka Allah, wadda sakamakonsu ita ce cikin faifan, wato lahira, inda kowa ma zai ji daɗi. To amma kuma ina adalci a wannan tsari, tunda duk zarurrukan sun samu ni'ima iri ɗaya a sakamakonsu ba tare da la'akari da matsayinsu a bayan faifan ba? Wato ibadunsu da ayyukansu masu kyau ba su amfane su ba kenan. Wasu kuma sun samu kyakkyawan sakamako a bagas kenan. A wannan tsari ba adalci, musamman ma ga waɗanda suka wahala a duniya, ko mai imaninsu da kyawun halinsu. Ko a kimiyyance mun sa akwai dalilan da suke sa a haifo su da lafiya, wasu kuma na kashe, wasu kyawawa, wasu munana. A cikin rayuwar duniya kuma akwai abubuwan da suke ja masifu da wahalansu ta hanyoyin da muka tauna da waɗanda za mu duba a gaba. A lahira kuma mun san akwai hisabi da sakamako, kuma ma'aunan Allah subhanahu wata'ala suna da yawa. Shi ya fi sanin ilahirin dalilan halayyarka, amma kai ma ka san wasu. Hakika Allah bai tsari irin saƙar faifai ba. A nasa tsarin babu kuskure ko musƙala zarat. Saboda haka wannan ba amsa ba ce. A cikin tsarin Allah subhanahu wata'ala duk halitta da kishiyarta. Wannan haka yake ba shakka, kuma haka ma Allah ya ce, domin ga dama ga hagu, ga kyau ga muni, mace da namiji, dare da rana, sama da ƙasa, fari da baƙi, gaskiya da ƙarya, arziki da talauci, hankali da hauka, kyauta da rowa, adalci da zalunci, lafiya da cuta, tausayi da mugunta, ilimi da jahilci, imani da kafirci, zaƙi da ɗaci, haske da duhu, sanyi da zafi, i da a'a, gaba da baya, sama da ƙasa, rani da damuna, dogo da gajere, rayuwa da mutuwa. A lahira ga aljanna ga wuta. Ga dai misalai nan birjik. Idan ba ɗaya to ba ɗaya, idan ba dare to ba rana, idan ba yau to ai ba gobe, idan ba arziki ya za a san talauci, idan ba adali ya za a san azzalimi, idan ba marowaci ya za a san mai kyauta, ko kuma idan ba rayuwa ya za a mutu. Allah subhanahu wata'ala da hikima yake, komai da kishiyarsa, kuma duk saboda komai daidaita. To amma saboda me wasu suka zama daga tsarin munanan halittun, wasu kuma daga kyawawan halittun? Ya aka yi Almu ya zama mutumin banza, amma Alo mutumin kirki? Me yasa Ishola talauci amma Sikira arziki? Dan me Ungozi ta kama da cuta amma Jamila lafiyar talau? Duk waɗannan tambayoyin suna da amsoshinsu. A hankali za mu fahimci yadda tsarin Allah subhanahu wata'ala da 'yancin mutum suka zama tushen halayyarsa. Sai na uku, masifin rayuwa darussa ne ga masu shan su. Cuta, talauci, asara, kurkuku da ire-irensu duk darussa ne ko kuma horo ne daga Allah subhanahu wata'ala, domin masu shan su su tsarkaku, su gyara halayensu. Kamar yadda uba ke horon ɗansa ba dan yana ƙinsa ba, sai dai dan yana son ɗan ya gyara halayensa. Ba shakka mun san duk waɗannan baƙaƙen alamu ne masu nunin lallai a yi sabon tunani mai kyau, a tsarkake hali domin halayya ta gyaru. Amma in Allah subhanahu wata'ala ne ya aiko darussa don horo, dan me sai wani suka samu ba wani ba? Alhali wannan ya fi wancan ƙazanta da halayen banza. Mecece makomar imaninka kenan idan azatanka baka dace da wannan darasin da horo ba, amma gashi an aiko maka da shi? To ya kenan? A ina za mu tsaya a wannan siraɗi mai wuya tsallakewa? Shin makala Allah subhanahu wata'ala ilahirin jidalinmu shine hankali, ko ko zai fi mana alheri mu tsame Allah daga cikin samuwar masifu da bala'an da suke samun mu, amma kuma mu amince cewar yana nan shirye ya taimaka mana jure musu da ficewa da gare su in mun shige su? To in ba Allah ne yake aiko su ba, waye ko kuma menene yake turo mana? Ko Ko sa mu cikin wannan kuntata halayya? Ko akwai masifu da za mu iya dangana su ga Allah, mu ce haka Allah yi? Wasu mu dangana su ga kanmu, mu ce mu muka ja kanmu. Wasu kuma mu dangana su ga abubuwa daban, mu ce abu kaza ne ja su. Duk waɗannan misalai guda uku sun makale ne akan cewar Allah subhanahu wata'ala ne yake aiko mana da yawancin masifu. Ba mu ke ja kanmu ba, ba kuma wani abu daban ke ja su ba. Saboda haka ko mu yi fushi da kanmu don mun san mun dace Allah subhanahu wata'ala ya aiko mana da su, ko kuma mu yi takaicin cewar Allah ya ware mu ya aiko mana da masifu ba tare da mun dace da su ba. Masu cewar Allah ya aiko mana ne dan darasi a gare mu suna faɗa haka ne don imaninsa ya tilasta masu kare adalcin Allah. Sun sha'afa da cewar Allah ba zalimi ba ne, kuma baya buƙatar kare su. Ba abin da yake faruwa haka siddan ba dalili. Idan ba a ga dalili ba, to ba a bincika sosai ba. Makala Allah dalilan masifunmu da wahalolinmu ba su ne maslaha a gare mu ba. Duk da imaninmu cewar Allah ke iko da komai, zai fi mana alheri idan muna neman dalilan da suka dace da afkuwar masifan, muka kuma yi ƙoƙarin kau da su ko gyara su a tsarin rayuwarmu. Idan muka ci gaba da ɗora Allah ba tare da nazari ba, to ko kafin mu je ko ina imaninmu zai raunana ko ma ya salwanta, kuma ba haɗari irin wannan. Amma kuma ɗauke Allah subhanahu wata'ala ɗungum daga cikin waɗannan al'amura har wa yau ya fi komai ganganci tsakanin waɗannan gefuna biyu. Lalle mu nemi azancin da zai kawo maslahar wannan matsala don mu fita daga wannan tarko na imani. Bari mu sake tambaya, akwai dalilan da suke sa masifu faruwa ko haka katsan suke zuwa ba tare da hannun mai ikon ba? Wannan ita ce magana a bar dubawa. Amma kafin ita, zai amfani mu duba wasu misalai tukuna, domin mai yiwuwa ne idan muka natsu sosai za mu fara ganin maslahar mu a wannan sabon azancin. Mai gida ne ya kunna ci balbal ko kyandir ya ɗora kan taga ko ya ajiye a cikin alkuki inda ya saba ɗorawa ba tare da ganganci ba. Can ba zato ba tsammani sai iska ta horo ta tunkuɗe kyandir ɗin akan kujera ko wani abu mai saurin kama wuta. Kafin ka ce wannan gobara ta mamaye gidan, rayuka da dukiya sun salwanta. Ɗalibi ne ya ƙi karatu da nazari yadda ya kamata, kuma ga jaraba a gabansa. Maimakon haka sai ta addu'ar Allah ya sa ya ci jarabarsa. Ya ta addu'a har ranar da aka kasa sakamakonta. Da ya buɗe ambulan sai ya ga ya muguwar faɗuwa. Mai cikakken imani ne akan cewar Allah shi ke bayar da lafiya ga mara ita. Wata ran sai ya kamu da cuta. Ciwo ya tsanani, amma ya ƙi neman magani. Yana ta addu'a da fatan zai warke, amma ina, kafin wani lokaci sai cuta ta bazu a jikin, rai kuma ya halinsa. Mutum ne mai ƙwazo wanda ya tashi haikan wajen neman wata daraja ko dukiya ko wani ado na rayuwa. Mutum ya yarda abin da ya kamata akan hanyoyi karɓaɓɓu domin ya samu biyan bukatarsa, amma har yau bata samu ba. Mutane ne da yawa suka taru a wani muhalli don neman wata alfarma a wurin shugabansu. Alfarma guda ɗaya ce tak, kuma duk sun dace da ita. Da fitowar shugaban sai kawai ya zaɓi mutum ɗaya ba tare da la'akari da wani abu da aka sani ba. Ya ba shi alfarmar, ya sallami sauran ba tare da bayani ba. Saurayi ne sabon aure mai ƙoƙari da kyakkyawan fata a gaba, wanda yake riƙe da nauyin duk iyalinsa. Yana cikin tuƙin motarsa a hankali da nutsuwa, sai katsahan tayarsa ta fashe, ya kuma rasa ransa ko gaɓoɓinsa a wannan haɗari mummuna. To ma sauraron mu, nan za mu sa aya cikin wannan fili. Kun saurari waɗannan nasihohi daga littafin nan Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Duk mai buƙata waɗannan littattafai na marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa zai iya buga wannan lamba kamar haka: 08089825453, 08089825453. To anan ne Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.